Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarin Al'umma TV tare da ni Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanin su. Shugaba Tinubu ya ce mutuwar Buhari ta kaɗa shi sosai. Gwamna Dauda Lawal ya yi ta'aziyyar rasuwar tsohon shugaban ƙasa Buhari. Gwamnan Katsina Dikko Raɗa ya ce a Daura za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa Buhari. Koriya ta Arewa za ta ba Rasha ƙarin sojoji domin yaƙin Ukraine. Ga cikakkun labarun. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ɗan kishin ƙasa, soja kuma dattijon ƙasa, wanda ba za a taɓa mantawa da sadaukarwar da ya yi ba. Cikin wata sanarwa, Tinubu ya ce ya kaɗu sosai da jin labarin mutuwar, yana mai cewa hidimar ƙasa da alfarma da sadaukar da kai ga haɗin kai da ci gaban ƙasa ne za a ci gaba da tunawa da tsohon shugaban da su. Buhari ya rasu a jiya Lahadi a wani asibiti da ke birnin London. Yana da shekaru 82 a duniya. Fadar shugaban ƙasa ta ce ya rasu ne bayan fama da doguwar jinya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai je London ɗin domin yi wa gawar Buhari rakiya zuwa Najeriya, inda za a yi jana'izarsa. Shugaba Tinubu ya jagoranci taron Majalisar Zartarwa na gaggawa a jiya Lahadi domin girmama marigayin. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana matuƙar alhininsa game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A jiya ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu a birnin London bayan ya sha fama da rashin lafiya. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana rasuwar tsohon shugaban a matsayin wani abin baƙin ciki ga ƙasar. Rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokaci ne mai tada hankali ga ɗaukacin 'yan Najeriya. A madadin gwamnati da al'ummar jihar Zamfara, gwamna ya miƙa ta'aziyya ga iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa. Ya kuma yi addu'a Allah ya gafarta masa kurakuransa, ya sa gidan aljanna ta zamo makomar a gare sa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya isa birnin London bisa umarnin da shugaba Tinubu ya bashi na raka gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a jiya Lahadi, zuwa Najeriya. A cikin waɗanda suka tarbi Shettima akwai gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum da ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tuggar. Gwamnan Katsina Dikko Raɗa ya ce iyalan Muhammadu Buhari sun yanke shawarar yi masa jana'iza a garin Daura, mahaifarsa da ke jihar ta Katsina. Da yake magana da kafar yaɗa labarai ta DW Hausa, Dikko Raɗa ya ce yana birnin na London ya samu labarin rasuwar, inda ya je duba shi. Raɗa ya bayyana cewa jim kaɗan bayan rabuwa da iyalansa a asibitin da ya rasu, kuma an yi ittifaƙi za a kai shi gida Daura a jihar Katsina domin yi masa sutura. Jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC ta soki shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa abin da ta bayyana ɓacewar kwana 5 ba tare da bayani ba bayan ya halarci taron BRICS na shekarar 2025 a ƙasar Brazil. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Tinubu, wanda ya halarci taron a birnin Rio de Janeiro da ke Brazil, ya koma ƙasar a ranar Lahadi, kwana 5 da kammala taron. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar ADC Bolaji Abdullahi ya fitar, ya ce babu wani bayani a hukumance da aka fitar game da kwana 5 ɗin da aka yi shugaban bai koma ba bayan kammala taron. ADC na ƙalubalantar Bola Tinubu ya bayyana wa 'yan Najeriya ina ya tsaya ya yi kwana 5 bayan kammala taron BRICS a Brazil.
Bayan kammala taron a ranar Litinin 7 ga watan Yuli, sauran shugabannin ƙasashen da suka halarta sun koma ƙasashensu, inda suka yi wa 'yan ƙasarsu bayanin abin da ya faru a can, sannan suka koma bakin aiki. Amma shugaban ƙasa Tinubu sai a ranar Litinin 13 ga watan Yulin shekarar 2025 aka gan shi, kuma ba tare da wani bayanin me yasa ya yi jinkirin dawowa ba. Bolaji ya ce kwana 5 na da matuƙar muhimmanci ganin yadda 'yan Najeriya ke fama da matsalar rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi wa Rasha tayin cikakken goyon bayan ƙasarsa a yaƙin Ukraine. Ya bayyana hakan ne a yayin tattaunawa da ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, da ke ziyara a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta wallafa wani bidiyo na ganawar da aka yi a birnin Wonsan. Manazarta sun ce watakila Koriya ta Arewa tana shirin tura ƙarin dakaru domin taimakawa Rasha a yaƙin da take a Ukraine. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya ce mutuwar Buhari ta kaɗa shi sosai. Gwamna Dauda Lawal ya yi ta'aziyyar rasuwar tsohon shugaban ƙasa Buhari. Gwamnan Katsina Dikko Raɗa ya ce a Daura za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa Buhari. Koriya ta Arewa za ta ba Rasha ƙarin sojoji domin yaƙin Ukraine. Ƙarshen labarin namu na yau kenan, a madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku Rabi'atu Lawal Adam nake ce da kuma assalam.